Mutum ya zina da matar aure, za a ɗinka rabin wannan azabar wannan al'ummar za a ɗora masa ranar tashin alkiyama. Na haka hankalinsa ya tashi, ya kuma turo a mana tambaya. To gaskiya dai kam dama manzo Allah ya faɗi. Abu na ɗaya dai aka ce idan mutum ya yi zina ya fita daga imani. A dai tukunna babbar asara ta farko kenan. Babbar asara ta biyu shine abu da mutum yana zina ya mutu bai bari ba, bai tuba ba, Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin alkiyama. Wannan musifa ce. Bala'i na uku da zai same shi shine ana fisge imani daga jikinsa, wato kamar yadda ake fisge abin nan takwabi daga cikin gidansa, haka imanin sai yake fita. Sannan abu na huɗu, bala'in da zai shiga musamman mutumin da ya zina da matar aure, matar wani, wato akwai fushin Allah a kansa ranar tashin alkiyama. Sannan abu na biyar, bala'in da yake tattare da shi mutumin da ya zina da wata matar aure zai samu mummunan hisabi a ranar tashin alkiyama, za a masa hisabi mummuna. Sannan abu na shida, wanda ya zina da matar wani za a masa azaba da wuta ranar tashin alkiyama.